محمد يا رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wanda kuka imani da Allah, lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke faɗar abin da ba kwa aikatawa? Ba da kyau musulmi ya yarda da Allah, yarda da Alƙur'ani zancen Allah ne, yarda da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam jakadan Allah ne, amma idan ya magana zai aikata kaza ko ba zai aikata ba. To Allah subhanahu wataala ya kyamaci wannan abu. Na'am.
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Taf'alu. Allah ya ce kabura makatan inda Allah, wannan abun abun kyama ne a gun Allah. An taqulu, ku faɗa ma la taf'aluna, abin da ba za ku yi aiki da shi ba. Yasa duk abin da Allah ya ce ka yi gwargwadon iko ka yi, in ya ce ka bari gwargwadon iko ka bari, abin da kai kuskure ka nemi gafara Allah ya gafarta maka. An gane? Na'am.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان
Bunyanun marsus. Allah ce Allah subhanahu ta'ala yana son wannan an fito yaƙi wajen ɗaukaka kalmar la ilaha illallah, su zamo saffan sun yi sau-sau, sun yi layi ga kumanda kuma sai wanda zai ba su umarni. An gane? Allah ce ka annahum bunyanun marsus, kai ka ce gini ne wanda ya manne da junansa. Ka san abun yaƙi haka aiki, kai kana kallon nan ne ina kallon nan, mun manna baya da baya, dama haka aiki shine sawun da ake abun yaƙi. To Allah yana son irin wannan sawun. Ka yarda da ni ina tsaron bayanka, na yarda da kai kana tsara bayana, dama haka ake yaƙi. Shi sa za a je yaƙi ba a tafiya da waɗanda suke munafukai ne, dan shi munafiki in yi irin wannan ma Allah Allah yake ibada baya a cutar da kai, kuma kaga wannan babu kyau. Amin. Shi sa Allah ya ce yana son waɗanda in sun fito yaƙi wajen ɗaukaka kalmar la ilaha illallah si sau, kai ka ce sauun bunyanun, wani gini ne wannan manne da junansa. Ka san ko gini da gini ai ba magana. To haka Allah ke so in kun zo ku yi a sallah ma, haka ake so in kun zo ku yi, ka faɗa ta ta taɓa taka, gwiwa ta nan taɓa taka, can ƙafa ta ma ta manne da taka, haka ake buƙata. Annabi ya ce in kuka bar ƙofa tsakanin ka ware ƙafa na ware ƙafa, to shedan ta nan zai shigo, duk sai ya raba kan mu. Ana sallah ma duk ba ma shi da juna.
Allah ka kiyaye mu. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله
Wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah ya ce subhanahu wata'ala ka gaya musu ya annabi Muhammad, wa iz qala Musa li qaumi, lokacin da Annabi Musa yake cewa da mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane, lima tuzanuna, dan me kuke cutar da ni ne? Wa qad ta'lamuna, kun san anni rasulullahi, ni ma'aikin Allah ne kuma zuwa gare ku. To gaba ɗaya mutanensa ka san wanda ya fara wannan shine Ƙaruna. Ƙaruna ɗan ammin Musa ne. Suna tare, shi zai zo ya buɗa taura a karanta, ya yi wa'azi, ya faɗa Allah ya kaza. To kuma irin matalaucin nan ne sosai, amma fa yana tsoron Allah a lokacin, kuma ya riƙe a taura. Kan Musa izo tun asuba ake fara wa'azi a cika. An Annabi Musa zo sai bayar. Sai da na ce da Annabi Musa, ya Musa, a ɗan buɗa mun mana, talaucin fa yayi yawa sosai, talaucin ya riƙe wuta, a sassauta shi. Sai ce Karuna, kai ɗan Amina ne, ka bari ku tafi da alaƙa Allah haka, in Allah ya baka aka to akwai hikima Allah. Sai ce na sani Musa, a ɗan buɗa mun ne, abin an ci ga matsala, an ce an jima ana tunani. Annabi Musa ya ce to kana kallo gida babu, ni ma gashi nan gona babu, ko duk Allah ya aiko mu, zance nake ma da Allah kai tsaye, ban taɓa cewa da Allah ba ni kaza ba. Karewa kenan. Kaga annaba su sun kowa sanin Allah, wanda zai zance da Allah kuma gidansa ba abinci yaya? Subhanallah, kaji ba ai sai je Allah gida na rumbu rumbu. To ai gaskiya ne, amma ba wannan ba ko kawo wannan ba, ai kawai ana zaune da Allah lafiya, shi ake takama da shi. An gane. To wannan ta sa ya matsa annan Musa, ya matsa, ya matsa. Annan Musa ce to Karuna, in ka matsa a baka wannan abu, ni ina jiye maka ku samu saɓani tsakanin da Allah. Ya ce ai shi ba za a samu saɓani tsakaninsa da Allah ba. Sai annan Musa ya ce to tunda ka faɗa ka a cikin ilimin kimiyya zan baka guda ɗaya. Je ka ka ɗauko rago a gidanka. Ya ce ba rago. Samo tunkiya babba. Ya ce ba tunkiya. Ya ce to me kake da? Ce ban da kuma. Ce je ka samo duma. An san duma ai, duma dai ka san kowa ma mai a wulakance yake. Ya je ya ɗauko ɗume mai. Annan Musa ce je ka ka ɗebo ƴaƴan ka samu rabin rabin kwano, kwano ɗaya a raba huɗu, ɗauko kwata. Da ya tashi sai ka kwano biyar. Annan Musa ce kai za ka ce ka rabin rabi ya ishe ka? Ce an Musa ai gaba ɗaya. Ka san tun daga nan ka san za a yi matsala da shi. Kwano biyar. Annan Musa ce je ka shuka. I karɓa, akwai wani sunan Allah na cikin attaura, sai haɗa da wasu kalmomi. To abin da yasa duk wajen ana so a yi shi, amma in ka samu kuɗi ne ba za su yi albarka ba. To me amfanin Allah ya baka abin da ba shi da albarka? Yasa na zo nan gun ni ma yin kewaye shi. Allah ka'ida in kai wallahi za ka yi kuɗi, amma ba za su yi ma albarka ba, ma'ana ba za ka amfanar da su a hanyar la ilaha illallah ba. Kaga ba shi da wani amfani. Me amfanin sa? Ba shi da amfani. Shi sa duk sai kautar da sunan Allah ma na wajen ma a cire shi. Ilimin kimiyya ne. Wani za ka ga da shi suke kanzi, a zo a baka abu ka je ka yi ka yi wurdi, kun ya buɗe ka ɗauki kuɗi, kuɗin kuma ya zama ba shi da albarka. To aka ga ba shi da wani amfani. Wani kuma da shi za a yi addu'ar Allah ibada kuɗin, amma kuɗin ka ƙi ci, ka ƙi sha, ka ƙi bai wani ya ci ya sha, to ka me amfaninsa? Ai da amfani. Annabi Musa ya ɗauko wannan suna na Allah, suna ne guda uku rak ake sawa a ciki, sannan a karanta a tofa. To in Allah da aka yi wannan to ana samun dacewa. Ibe ƙaru na ce je ka shuka, ije shuke gaba ɗaya, kwana 40 suka yi ɗuma-ɗuma. Sai Annabi Musa ya ce to kana ji? Eh. Ka shuka? Eh. Ka je ka buɗa.
Guda ɗaya abin da ka samu a ci, ka samu bayan Allah ka rinka ci da su, kana shayar da su, kana taimaka. Sai ce to da ya tashi ije buɗa sai ga dinariyoyi ɓula-ɓula a ciki. To da ya ga wannan sai ya ɗauki guda ɗaya tak, ije gida ɗaki ifafe su a nan, sai ya tafi kasuwa ije ya samo magina, ce wani gini nake so a yi min, gona ce daga can zuwa waje kaza, haya ya karɓa yi shukar. Sai ce da mai gonan, me za a baka? Mai gona ya ɗan sa kuɗin da yawa, yana ganin ƙaruna ba zai iya siya ba, ije ya ɗan dantso ɗan abun da ya bashi gashi nan, ai kanin ka ya ce riƙe kawai. To kuɗin da yawa wallahi Allah a Ƙur'ani sa ice mukullin da aka sa isa bayan ya gama ginin ƙato 40 ne suke ɗauka da ƙyar. Ƙato 40 haka za a tura mukullin a juya na dutse sannan gun ya buɗe. Da ya rinƙa yi fa wajen ya cika ya cika, gun ya fi daga can zuwa can, kuma ya fafe ƙasa ta zama kamar rijiya, isa ma'aikata suka yi, ya gina wajen. Da ya rinka zuba kuɗin sai da kuɗin ya tozo ya taɓa sama, zai shiga ciki idintsi kuɗi watsa ta ai yayi kuɗi, ihu ma yake, kai da zaka ce Allahu akbar ko Sai ya ihu, sai fara kauracewa a taura, ba zai zo a yi wa'azi da shi ba.
Gaskiya ne.
Annabi Musa ya ce Haruna kwana biyu, ce wallahi yan abubuwa ne suka fara kankama. Ce to kaga abin da nake gaya, ce ba wani abu da ka gaya mu. Yace ai shi wannan abu Allah ne ya bani shi. To ƙarshen mu'amala shi ma sai aka yi irin ta zamanin manzo Allah, sai aya ta sauka.
Na.
Allah ce za a zuwa ƙirga dukiyarsa a fidda zakka. Sai ce da Annabi Musa, ya Musa, ni fa ba ruwana da wata zakka, a gani dai na karanta a tauran nan tun daga farkon ta har ƙarshe, ni nake wa'azin nan, ban ga wani gu da Allah ya ce a ba da wani abu ba, kuma na san dai gida dama na san gida ba abinci. Me kun ya ɗebo ya ce da Annabi Musa ga ya ce zai duba zai ga yadda za a yi.
Subhanallah.
Kasuwar Annabi Muhammad alayhi ice farkon fitina a bani Isra'ila akan mata ne. Ƙaruna da ita shi dan ya wargaza Musa caza ma kai. Kasuwa ce guda duk muminai ne, mutanen Annabi Musa ne. Da je sai siya kasuwar, ya siya rumfuna, sai je samo 'yan mata, ya nuna kuma su yi irin shigar da suke so, daga Breziya sai pant, izuba su a kasuwa, su ne masu tsaron kasuwan nan. Duk inda an sai a ce a tafi kasuwar Ƙaruna, wani ma ba dan Allah zai je ba, dan waccan shiga zai je. Aka rikida kasuwa ba, duk kasuwanni sai a ce a tafi kasuwar Ƙaruna. Annabi Musa aka zo ga maka ce ai shi wannan dan amun naka ai ya siya kasuwar, duk mata isa ake baɗala. Annabi Musa da ije ya leƙa wani kanti iga matan idawo, sai ta bugun Ƙaruna zai ce kai haka za ka yi wa Allah yanzu? Sai ce me aka yi? Ba wani abu aka yi ba, kasuwanci ake. Kaji ba? Me yasa kake ganin duk wanda zai gina waje ya ɗauki mata isa akwai dalilinsa? Ai abu ne na bani Isra'ila. Dama asalin abun shine nuna baɗala ne ai. Wallahi ƙarshen mu'amala sai Ƙaruna itara mutanensa, ice na ga Musa yana so ya mun hasada saboda Allah ya bani kuɗin nan, in yi wasa kuma ni zan ban mu addininsa. Kaga an fara zama wata matsala. To ƙarshen mu'amala dai Annabi Musa ya tura Annabi Haruna ɗan uwansa, ya ce ka je ka same shi, ka ce in bai ruguje wannan kasuwar ba ko bai fidda matan ba, to ba shi ba ni, ba a taura ba shi ba Allah ba shi. Aka zo a gaya Ƙaruna, sai ce ai ba Allah ne ya faɗa ba, shi ya aiko ka. Da Allah ne ya sauka a taura sai in ji, amma dan ya faɗa rabu da shi kawai. Yace annabi ta hannunsa ba ke karɓar saƙo. Ce na fa karanta a tauran nan. Shi tunanin da yake ai shi ma ya san a tauran. To kuma ka haɗa da mai zance da Allah ai ba zai ba. Wallahi dai ƙarshen mu'amala sai ya je samu dawakai jajaye, baƙaƙe, farare, isiyo su da yawa, i tara mutane, i rarraba musu, ce wannan na ba ku ne saboda wata manufa. In yawo shiga yana tsakiya sai a biyo shi ana kaɗe-kaɗe, kaga waccan hanyar ma an rabu da ita, mata da maza. Ran nan Musa sai tura mata takarda, zan yaƙe ka. To.
Ce za ka yaƙe ni? Ce to shi kenan, ko gaya ma yaƙe ni ɗin. Sai mutanensa kuma sai suka bi na Annabi Musa yawa fitinannin. Ran nan kawai sai je samu wata mubiza, wata karuwa.
Na.
A cikin karuwan sai ce ke zan baki kuɗi in baki raƙumai da yawa, sannan abin da nake so ki kawai. Sai Musa yana wa'azi a taura na karanta, idan mutum ya ce zai zina da mace bai yi zinar ba da shaidu, to za a kashe shi, kan yi zinan ma za a kashe shi, shine ka'ida a taura.
Na.
Ta ce to me za a yi? Ce sai yana wa'azi an cika, za mu zo mu kewaye gun. Sai ki ce Musa me hukuncin wannan zai zina da mace da shaidu? In yi ce kisa, sai ki ce ai ka ce za ka yi zina da ni, ina shaidu? Zan baki shaidu mata da maza, a ce a gabansa aka yi. Annabin Allah ba ya shirya makirci. Da ya gama gaya mata tab, sai ga Jibril ya zo, to Musa, ƙarunan nan dai da kake takaman ammanka ne, Allah ce a gaya ma ya shirya ma makirci, ba dan kana da Allah mai kwance ma makircin ba, to da wa'azi ma ba ka iya yi ba, ba za ka iya fitowa ma waje ba. Ka ji duk aka bi Annabi Musa labari. Ƙaruna ku izo ya taron ikira Annabi Musa ce so muke a yi mana wa'azi a gaya mana Allah nan ko ga abin da ya kulla. Annabi Musa ya ce da Haruna kaji kaji kaji, iga an cika an cika. In Annabi Musa yayi wa'azi yayi wa'azi, sai a ɗaga hannu, dama su tafi suke.
Na.
Muku kaga ai tafi sai mata.
Gaskiya ne.
Su ma sai addini sai a sallah, in liman yana jan mata sallah an yi rafkanuwa su ya kan rab rab da hannunsu, su ba za su yi magana ba.
Na.
Kai kuma namiji sai ka ce subhanallahi ko shine ka'ida. To wannan tasa sai su yi tafi a zamanin Annabi Musa. Ƙarshen dai mu'amala ta ƙarshe yana wa'azi, ta ce ya Musa, ice na'am, me hukuncin wannan ice zai zina da mace da shaidu? Sai ce in dai mun tabbatar da shaidun hukuncin kisa ne.
Ha.
Allah ce je ka Jibrilu ka shafi fu'adiha cikin kogon zuciyarta, mu canza kalmar da za ta fito ta fito akan ƙaruna, ma'ana a ƙaryata shi.
Na.
Ice ina jin ki, hukuncin kisa. Ta ce to ai ƙaruna ga ya can ya ce in ce ka ce za ka yi zina da an tona shi ko ba tona shi ba? To annabin Allah, Allah yana tsare mutuncin annabawansa, domin idan aka zo aka yi Annabi Musa wannan, ai kaga an samu matsala, kuma ai wa'azi ba zai ba, ko zai ba zai ba. Annabi Musa a nan kaga dai Allah ya ba shi labari, wallahi da ya rinka tsuma sai ya faɗi ƙasa. Sai Yusha'u da Haruna da Kalib ibn Yufanna mijin Maryam yan Musa ɗin da Huziqilu, shi wannan waliyin wanda ya annabi ne Yohanasu akwatin da aka sa Annabi Musa, su suka rungumo shi suka ji abu annabin Allah, Allah ya tsare ka ya baka kariya.
Na.
Sai ce ai mamakin da nake yanzu a ce wai ni zai nuna in ce wai mazinaci ne annabin Allah. Za ka yaƙuri kawai. Sai ga Jibrilu, Allah ce ya baka umarni duk abin da ka ce ya same shi zai same shi.
Na.
Annabi Musa kawai sai ya kudirce to sai ya tafi gida. Ya tafi gida, aka je ana tattauna maganar, aka yi walima katuwa. Ya shiga ina wasa da dukiyar nan, kawai sai ga Annabi Musa ya bayyana a bakin taskar tasa. Ina zuwa ya ce kai aduwullahi, kai miƙiyin Allah ne ko? Ce Musa ina sane zan aiko da wani abu gida, dan gidansu ne ba. Wai shi tunanin tun da gidansu Musa akwai talauci zai aiko da wani abu. Ta ji gidan annabta.
Eh.
Annabi Musa ce ni ba komai ne zo ya kawo ni gunka ba, abin da kai Allah ma ya fushi da kai, ni ma ne fushi da kai, Annabi Haruna gashi ya fushi da kai, mala'iku sun yi fushi da kai. To mene muku? Baka san abin da kai ba, ƙasa kama shi. Sai ta rab, sai ta riƙe nan ɗin dokin da nan ɗin ƙafarsa, kanzin ya fara ƙasa. Mutane 570 Allah duk ya sa ƙasa ta kama su, kowa ya kasa motsi a gun.
Na.
Yace ashe kai miƙiyin Allah ne, addinin Allah zaka rusa, ta wannan kuma zaka rusa. Ya Musa ai mu afuwa, ƙasa kama shi.
Na.
Wani afuwa za a yi ma? Za ka yi ta'adi. Sai ga iyana kanzin yana kallon duke idan kota da hannunsa, ya tabbatar kuma hallaka zai da ita. Yana kaɗa dare na nan ya hana kowa, sai dai fa ya sai ma abun baɗala, in za ka sha giya ya baka, mata ya baka, amma ya ɗauka ya ce ungo wannan je ka sai abinci kai da iyaye bai sani ba.
Akwai bala'in da ya fi wannan? To haka fa ya rinƙa yi fa shi Ƙaruna. Ƙarshen mu'amala Annabi Musa ce da Haruna ya ce nan koma daga nan, Yushau dawo daga nan, suka fada fili. Annabi Musa ce Yushau da sandan da ya ɗauka, ina Haruna ya ce ga ɗauki ɗaya ku kewaye iya wajen kar ta shafu na bayansa wanda ba ruwansu. Aka kewaye iya gun. Ina cewa Musa ka ai mun haka, kai fa ɗan amin ce, ni ba ɗan amin ka ba ne. In ma da wannan yau Allah ya raba tsakanina tsakaninka, domin yanzu ka zama kafiri, kai kafiri ne kuma butuli ne, kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. Wannan shine ƙarshen maganar mu da kai, za ga abin da sami ka. Ƙasa nutsar da shi, halakar da shi, gun da aka juya shi malam kanzin yawo sama, i juya shi kan sai gun ya faɗa sai ƙura aka dandabe. Allah ya ce Jibrili zo ce Allah ce a gaya ma Musa ran alkiyama Allah zai fito da wannan kanzin, ya fito da ƙaruna, ya nuna shi a cikin jama'a wanda abinci yake gagararsa. Allah ya bashi abincin da har duniya ta gama yayin da ba za a sami kuɗi kamar ƙaruna ba. Har duniya ta gama tashi ba taɓa samun mai kuɗi kamar sa a duniya, ko ba za a yi ba. Duk wannan masu kuɗin da ake faɗa miskinai ne a kansa. Allah ce sai an fito da kanzin. Yace kanzin da muka bashi wanda i wannan abu kuma izo zai yaƙi addinin mu. Ka san mutum ba ƙaramin mutum ba ne. Yasa ba a san haka. In Allah ya baka abu to sai ka kyautata wa addinin Allah, ka kyautata bayan Allah, sai abun ya fi tafiya. Allah ka tsare mu. Na'am. To Allah subhanahu wataala ke cewa, Musa ke cewa dan me kuke cutar da ni bayan kun san ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku? Falamma zagu, lokacin da zuciyarsu ta karkata, azagallahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatan nasu. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai ne, wannan akadinsu su rusa addinin Allah. Allah kuma ya alƙawarin wannan addinin nasa sai ya cika duniya gaba ɗaya. Ai sai nan gaba, sai nan gaba za ka gani. Allah ya sa mu dace. Na'am.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم، إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا
سحر مبين. Wa iza an gane ko? Kaga wancan an ji bayan da ya faru. Sai Allah ya kuma dama halarka Allah yake in ya ba da labarin wancan annabi, wannan annabi, sai a karkato kan wannan annabi. Yanzu an zo kan annabi Isa dan Maryam. Allah ya ce ya annabi Muhammad, ka tuna mutanenka, wa iz qala Isa ibn Maryama, lokacin da annabi Isa dan Maryam yake cewa ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, mai gaskata abin da yake a gabana, min taurati, daga at-taura. Kan injila ta zo, at-taura ce ta fara zuwa. Qur'ani da irin sai ce akwai at-taura, an gane, ya ce akwai zabura, ya ce akwai sufi Ibrahim. Duk littafin baya annabi Isa ya ce akwai, domin shi tsakanin annabi Isa, an gane, da tsakanin Annabi Musa annabi 1000 ne tsakaninsu, 1000 yake a tsakaninsu. Shi kuma annabi Isa sai zama shi ne annabin ƙarshe, daga shi sai manzo Allah alaihi salatu wassalam. Shi sa ita a taurar injila sai Allah ya tattaro wasu abubuwa iri-iri da suka ɗan yi kamanci kaɗan da alƙur'ani. Allah ya bayani, ya bayani, ya bayani, saboda annabi Isa a annabawan nan manzan Allah shi kaɗai ne ya fi shi mu'jiza, dan shi mu'jizarsa ma kaɗa kai take. In ya ɗau taɓo ya sarrafa, ya sarrafa, sai ya je magi da taɓan. In yadda ka ice kum bi iznillah, sai taɓan ya tashi. In yi haka da jikinsa, wannan taɓan sai ya koma jemage ko ya hankaka ko ya mikiya a gaban waɗannan bani Isra'ila.
Tabo za ka i sarrafa, i sarrafa, i maka, i komai, sai ce kun bi iznillah, sai ya tashi. Bani Isra'ila ce to ya Musa kira shi, Isa kira shi, kira shi. Yanzu wannan an yanka za a ga jini, ba za a ga tabo bai ce ai ya koma jini da nama.
Na.
To a yanka, sai a yanka, sai a ga jini da nama, a gasa a ci. Ga Annabi Isa tsaye. To kaji abin da ya rinka yi. Kuma in mutum ya mutu, annabi wannan ba ni sunansa, shekararsa 4,000 a ƙasa da mutuwa, Annabi Isa ya tashi shi a ƙanƙanin lokaci ma ya tashi shi.
Na.
To yasa Annabi Isa a cikin annabawa yana cikin mai mu'ujiza kala kala, iri iri. Shi yasa a nan Allah subhanahu wataala ya ce ka tuna wa al'ummaka, a ba su labari abin da Annabi Isa ya gaya mutanensa. Ice kuma wa bashira, in ne muku bishara bi rasulin, da wani ma'aiki, ya ati min ba'adi, zai zo amma sai ba ni bayana, ismuhu, sunansa ma Ahmad, shine manzon Allah.
Sallallahu.
Da suka tashi suka goge na atihi wa sifati, kamar annabi da siffarsa, sai Bani Isra'ila suka goge a cikin Injila. In suka goge suna karanta ta a gaba, sai su ga sunan ya kuma tashi.
Na.
Su sa kai har yage iyagon suke yi. In sun ci gaba sai su ga an matsa rubutun, an buɗe, an sa sunan manzon Allah wajen. To ka ji matsalar da suka samu tare da annabi su. Shi sa har yanzu su ba su yarda da manzon Allah ba. Sun yarda da Allah su Bani Isra'ila, amma sun ce gaskiya su ba su yarda da zuwan annabi ba. Ba wani wanda zai zo su tura Annabi Isa zaɓe shi, gaskiya ba shi a cikin su. To kuma ƙa'ida Allah gashi ya gaya muku zai zo bayana sunansa Ahmad, kaga magana ta ƙare. Fallan ma ja a lokacin da izo bil bayyinatin, da hujja a fili, shi manzon Allah kenan.
Na'am.
Izo musu da dokoki da hujjoji iri-iri. Me suka ce? Qalu haza sihrun mubin. Suka ce ai wannan abin da yake sihiri ne ba kowa ya sani, gashi a fili a fili. To yaya kaga maganar can da Annabi sai ga sun yi aiki da ita? Da sun yi aiki da ita duk wannan abun ba zai faru ba. Shi yasa Allah da ya tashi sai ware al'umman manzo Allah, sai ba su abubuwa iri-iri na imani, aka ware masu imani, aka ware marasa imani. Sai waɗannan Yahuda kuma matsalar sai suka haɗu da waɗanda suke musulmai amma munafukai, sai suka ware buɗaya. Shi kuma Allah da ya tashi sai ya zaɓe sabon Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, ya kimsa musu imani, ya sa musu son annabi, suka zama ‘yan gani kashe ni a gaban manzan Allah. Ba abin da zai girma ita manzan Allah sai shi babu shi. To kaga alhamdulillah, sai na Umar bin Khattab, ka san da shi sai na Umar ana ta maganganu, ana ta maganar musulunci musulunci. In yi ga annabi na wa'azi sai aka ce me ake a cin, a ce wa'azi ne kawai, sai shi sai da ya shekara 6 bai kula manzon Allah ba. Ga shi ga annabin, shi Umar bin Khattab. Amma me yasa shi ya ce ran da duk kula wancan taron to an daina yin taron ma a Makka dai an daina wa'azi. To nan kawai sai sabon suka ce ya Rasulullahi, tsakanin Umarai ne, tsakanin Amr bin Sham Abajal da Umar bin Khattab, ka yi addu'a Allah i baka ɗaya. Wa'annan mutanen guda biyu in Allah ya ɓallo ɗaya baka to ba za a yi wa'azi a Maka. Wa'annan ana duk kai ne kuma sannan ana jin tsoron su. Annabi ya addu'a ya ce to Allah a cikin umarai ɗin nan Allah ka bani ɗaya. To sai Allah ya amsa addu'ar manzo Allah. Addu'ar da yayi sai ta zama wata iri. Shi yasa ake cewa ko kana da ɗan zai kwanciyar rubuta ciki to ka hana shi. Kwanciyar kafirai ce ba ta masu imani ba ce. Shi na Umar yana gida a bada a cikin daren, sai na Umar yana gida ya yi ɗaiɗai haka ya rigingire, sai ya ji wani abu ya shiga hancinsa kamar an cusa masa, ya firgita. Sai ce to ko dai addinin can sihiri suke ne, na ji an turo min wani abu a cikin hanci na. Ka ji abu sai idarsa a ransa, gobe da safe wannan addinin sai ne maganinsa, wai addinin manzo Allah kenan. Shi kuma Abuzar addu'a ta je ta kewaya shi yana rubuta ciki ya kiba bakinsa a ƙasa, bayan da zai ta rabu da shi. To kaji aka wayi gari sai na Umar hankalinsa ya tashi, kawai shi so ike ma ilalata addini.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi alaihi salatu wasallam ina gida, sai Umar bin Khattab, akwai ƙanwarsa da ake ce mata Binta binti Khattab, an gane, akwai mijinta Abdullahi, mijinta ne, suna tare. To shi kuma yana zuwa fadar manzon Allah, in yi ji karatuka sai ya ɗauko, sai ya zo gun ƙanwar Umar, sai ya ce wannan annabin an riƙe shi, sai ta karɓi musulunci a hannunsa, ma take ta yin abubuwa na addini. Akwai Habbabu ibn Arti, ya to haka sai ga Umar ya shiga ta mayaka, ya sa duk abin da ake buƙata na kayan yaƙi ya sa shi, ya taho ransa a ɓace, sai suka da shi da Abdurrahman.
Na'am.
Ce Umar ina za ka ne? To la zan je gidan Abdullahi bin Arqam bin Arqam, ba nan wannan yake ba, an ce annabi ne ko? Nan zan je. Me za ka yi? Ce zan je maganin addinin, dama ai duk rashin ukula ne ma ake wani wa'azi, to yau za a daina wa'azi a Maka. Wayanda suka ji yan kabire kabire suka yi ta munna, aka je a gaya Abazar, Abazar ito yana ta munna, ana taba Umar, a yanzu na san zaka zama Umar, ana ta mana wulakanci mun rasa yanda za mu da shi, to na san tun da ka ballo magana ta kare. Hababi ne Arti ya ce to ai kai Umar ka je ka kashe wutar gidanka sannan ka je ka kashe wutar wani gidan. Ice me faru? Ice ai Binta binti Kaddab kanwanka ai musulma ce, a gidanka ake addini ma baka sani ba. Ice a'a a nan gidan. Ice je ka gani. Ita fa akan doki da ije ita kitifaniyar mijinta yana bakin gado, sai ta ce kaga shiga shiga ƙarƙashin gado akwai matsala. Umar yana son kanwar tasa, amma ta ce akwai matsala, shiga, sai ya shiga yana ta nishi. Yace ke kina ina Binta? Ta ce gani. Zo ta fito. Na ji an ce kina wannan abin. Ta ce eh. Addini na manzo Allah ko? Yace eh. A nan gidan? Ta ce ai na daɗe ma da yi. Sai ce to kina ji ko? Ta ce eh. Kar ki kuma kwaɗayin ki sake karantar da wani abu a nan ko ki karanta shi. Wannan fatan mai a jiki? Ta ce ai abin da ake saukan mana daga rabbil alamina. Ice me a jiki? Ta ce ai kaga an sa ɓaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Sai ce to ban ce ki karanta ba. Wahala bayan zaka fara haɗuwa da ita. In ji Umar. A'a. Sai ce ki fita daga wannan harkar in kina so, in ba haka ba zan saba miki. Ta ce ai ni wannan harkar na riga na shiga, ko ka kashe ni ko ka bar ni sai na yi. Ya ce to karanta. Ta ce tsaha, sai gau imareta. Kar ki sake. Ta ce tsaha ma sai gau imareta. Sai ta yi taga daga ta faɗi, sai jini ya fito mata a nan. Wannan mijin nata Abdullahi da ya ga an yi wannan dukan sai ya fito daga ƙarƙashin gado. Yan kundin bala ya fito. Ai ya san Umar ya fi ƙarfinsa. Ya ce kai dama ai na zo na tarar baka na, ashe ɓuya kai ko? Kai ka kawo wannan matsalar nan gidan ko? Idan muke shi buga shi da ƙasa ita ke shi. Wallahi sai jini ya rinka fito mata nan. Kada a kuma karanta wannan abu nan. Ta ce baka isa ka hana ni in karanta ba, gidanka ɗabu ne, ina da haƙi a ciki, kana da haƙi. Ka raba bi ka bar na ka toshe ƙofarka. Ni ce ga haka kuma karanta sai ballo ice. Ta ce ba ma anzalna i haka ice bari mana wala ki bari ba. Ta yaga ko kula shi bate ba. Sai ce ka takarda ka mu gani. Sai ta ce ai kai najasa ne. Wannan abun kuma ba a karɓa sai da tsarki. Me ya tsarki? Ta ce ai baka shiga addinin ba bare ka gane tsarkin.
Na'am.
Sai ya ce to ya ake ya tsarki? Ta ce ruwa za ka ɗauka ka je kai wanka na janaba. Ce to me kuma janaba? Ta ce ka je kai da ruwa mai kyau kawai, ka je ka wanke jikin ka fito. Ce to abun naku da tsare-tsare. Eh, Allah ya karkato da hankalinsa. Ita ta fara koya masa wankan janaba a duniya. Ije i wankan ya dawo, kawo mu gani. Ta ce akwai alwala da ake. Ice alwala eh. To ya ake? Ta ce kaga duk abun da ne kai, ta wanke hannu, i wanke, ta wanke wannan, i wanke. Ice kina wahal da ni, wannan ai ruwa ne. Ta ce ai addini kenan. Kaga shi gani ya kawai wanke wanke ake yi. Ta gama, ita ta fara koya masa alwala a duniya kanwarsa, kuma kalli girmansa a addini. Ta gama sai aka bashi ya karanta gwagwarmayan nan da Annabi Musa Da Fir'auna da aka yi duk gashi nan a jiki, sai ce shage Aba Jahal, shage Aba Jahal. Ita ya ce wannan abun aljana ce ta zo ta samu wannan karatun ya fi ƙarfin aljani. Ita gashi ya faɗi can baya duk gwagwarmayar nan da aka yi gashi ya faɗi ta. Sai ce kai, ya kamata abu wannan annabi. A nan cikin gidan aka kukulla, sai wannan miji nata ya miƙe tsaye, sai ɓallo wani ganye, i ciro wani yanki zai goge majinci. A Umar, wallahi ka kashe ni ka shiga addinin sai ka fi amfanar da addini fiye da ni.
Mun gode.
Ni duk wannan abun da kai mu in dai zaka je gun manzo Allah to ni na yafi. Ita ma kanwarsa ka tace kawai mutum ya zo ya ce ga aljanna ga wuta, ku ta mannewa wuta, ice ki shiru dai kawai, yanzu ni ma aljanna zan mannewa. Wallahi shikenan, kamar da wasa Umar ya fito a fusace sai ya tafi gidan Abdullahi bin Arqam. Yana fitowa ba Umar ko bai kowa magana ba, aka ce ai dama ya ce yau za a ƙara addinin nan. Aka yi ayari fa, aka bi shi a hanya, yana ana hango shi a gidan Abdullahi, aka ce ya Rasulullah ga Umar nan. Kuma wallahi takobi a hannunsa jardan saltan, ya zara takobin kuma a fusace yake. Suka ce ya Rasulullahi, wani durkusa ya ce ka taka bayana mu ɗora ka akan katangan nan, idan ya to kai sai kai baya, mu kuma sai mu tunkari kan ya kashe mu kai kaje gida. Sai annabi ya ce kuna ji ko?
La ilaha illallah.
Suka ce ya ce wallahi Umar bai isa izo nan ba ina tsaye yi wani abu.
La ilaha illallah.
Ya ce Umar fa ɗan Khaddabi, wannan fa annabi Muhammad ne ɗan Abdullahi.
La ilaha illallah.
Ya ce a buɗe ƙofar. A'a, kowa yana ganin cewa fa aka buɗe wani ce kowa ya ɗora hannu a ka. Ana buɗe ƙofar dama da ya izo ƙwanƙwasa, annabi ce wa? Sai ce Umar bin Khattab ne. Aka ce mai ce ku buɗe ƙofa. Annabi ce buɗe. Aka buɗe ƙofa, in shigo da dokinsa, in jefar da dokin buɗe da takobi, itin karo annabi.
Eh.
Yana zuwa annabi da ya dafa kirjinsa haka, ya riƙe hannunsa na dama, sai sun kui da kai.
Eh. La ilaha illallah.
Ya ce zuwa muka yi musallama ko mu bi ka kuma mu tsaya a kafa addini ne. Ba sai aka ji ihu a bakin ƙofa ba, ana ta ihu. Umar yana fita da takobi ce ya kai? Suka ce zuwa muka yi mutuwa. Kai ce addini ba, ko addini ko mutuwa. In an koma za a mutu, in an shigo an shiga addini. Ya ce to ai mu ba addini muka zo. Ce to wallahi kun zo mutuwa. Duk wanda ya koma sai dai uwarsa in tana yawa ta haifi wani. Ba shi kenan ba, sai kawai ka ɗaga hannu ka ce to Umar shi kenan, la ilaha illallah, sai ce to shiga. Aka ta shiga musulunci, ba kai niyyar musulunci ba sai ka shiga. Amin. Mutum ɗaya tak sai ganganci, sai ce da Umar to ni afuwa za ka yi mun, kaga a gida ni ba a san nan na tuwo ba. Sai ce to amma ka zo kai ta more ko ka zo ka taya ni a kashe mutane, to ni na zo ne nan in karɓa addini, kuma in dai za ka tafi sai dai uwarka ta haifi wani. I juya a guje Umar isari kafar doki, kan ya juyo sai tsarga shi. Annabi ce Umar ya haka? Ce Rasulullah wa'annan ayan za mu fara musu wannan abu. Yace ai Allah bai ce a taba su ba. Yace ai ya Rasulullah ka ƙyale mu da su, zaka ga yadda za mu. To irin wa'annan da kansa manzon Allah ya ce Allah ka buwayar da musulunci da Umar ɗan Khattab. Allah ka ɗaukaka addininka da shigar Umar bin Khattab. Ikalle shi ya ta masa addu'a.
Amin.
To shikenan daga nan fa Sayyidina Hamza ɗan Abdul Muttalib amman annabi sai ji labari Umar ya karɓa addini. Sai Abazar sun samu Hamza suna ta ziga shi suna cewa kaza kaza kaza, sai matarsa ta ce wai kai wani iri ne in fa suka zo suna baya ma bakan magana suna zagin sa, kai suke zagi. Ka duba yadda kuke da shi ba gidanku ake ta faɗa bakan magana kuma kai ne. Sai ce gaskiya ne, ai yau Umar ina jin kwanansa shida da karɓa addini. Ta ce to kai ma kakkai nisa, ka je ɗanka ne da mahaifinsa da kai baba ɗaya. Ya ce gaskiya ne. Kuma izo in shiga sai na Hamza ina fitowa isa rigarsa ta damusa.
La ilaha illallah.
Ka san dama rigar damusa ɗauki ne, isa rigar damusa yana fitowa sai ga su Abaja ya kai ne suka ce gunka muka zo Mutumin ne ya ce wani mutum? Suka ce a mutumin dai wai annabi. Yana koma sai ya ɗauko bulala. Haba, la ilaha illallah. Sun zo suka ni ya zane su a baza suna bari ba bari wannan ba wasa ba ce ai dama ba wasa yanzu. Zan je kuma gidan manzo Allah din, gidan Abdullahi, ya tafi can, ina zuwa ta katanga aka ce da manzo Allah ga Hamza nan. Sai ce to Hamza inda Umar izo shi ma haka izo karɓar addini to sai Umar ce ya Rasulullah ai haƙuri na san amminka ne. Amma fa in ya zo zai wani abu ba ruwanka, ƙyale ni da shi, shi sadauki ni sadauki, ka ga yadda za a yi ta taɓur da Hamza yana zuwa aka buɗe ƙofa ya shigo, annabi ce amina aka yi ce na zo in karɓi la ilaha illallah a hannunka. Da ya musulunta sai na Umar sai ce a tafi Ka'aba, ga Hamza ga Umar ga manzon Allah aka zo Ka'aba. Sai ce kai sunanka Bilal ko? In ji Umar.
Na.
Kai ne Bilal ko kake kiran sallah a kotu? Cire kotu, haukan dutse kwalawa Allah kira.
La ilaha illallah.
Kwalawa kira.
Eh.
Bilal ya ce ya Rasulullah, ya ce yi mana. Ya ce Allahu akbar. Sai aka fito da makamai, sai aka tara Hamza can Umar nan, sai Abu Jahl ce kai lamari ya lalace. Lamari ya lalace. To manzo Allah ya samu dakaru. To tun daga nan sai aka daina kawo musulunci warki. Da Allah wa'annan sahabbai na annabi ai kaga dole za a kaunace su. In ma kana wani tunanin daban ka daina, su suka kafa addinin musulunci. Shigar su addinin ibuwaya abin da baya ake yi. Dan kaga ai a ɗaki ake sallah, kuma a ɗaki mun gani a rubuce farkon wanda aka fara zubar da jininsa a addinin musulunci akan sallah Sa'adu ibn Abi Waqas. Dan abin da manzo Allah ya ce, sai ya ce duk ku je kowa ya je sallah a gida, ka je ka yi a ɗaki, wani ya tafi daji ma ya Allah ya duk inda ka je Allah yana nan, saboda sun hana a yi sallah a fili. Sa'adu sai gangara wani waje ya buka yana sallah kawai sai ga su a fada suka ji motsi, suka leƙa suka ga Sa'adu ya ruku, suka ce nan ka to kai daji ma za ka zo, to Allah hannun ma yana nan. Suka yage wannan abun, suka ɗauki ƙashi takalmi na ƙashi suka bubbuga masa fuskarsa ta kumbura, jini irin ka zuban masa. Ya zo gun annabi ya ce kaji kaji kaji, annabi ce ku yi haƙuri yanzu za a kafa addini, in ba a dukan mu ba a zagin mu ba a koran ba a ɗaure mu ba za a yi addinin ba. Sai an fara wannan gwagwarmayar. Jibril ya ga duk annabawan da suka riga ni zuwa an dake su, wani an kashe shi, wani ya kurkuku, wani ma an korar daga garin, dole sai an yi haka za a kafa addini. Shi ma kuma annabin haka aka an dake su ba abin da ƙarshe ma an kore su daga Maka. Sannan aka zo aka kuma ya kurkuku shi ma annaba shekara sa 3 a tsare ba, shekara 3 baya cin komai sai gura ka ya ta kai ganyen bishiya suke ci annabi. Kuma gashi garin nasu ne da zai ma fita da garin ikalli maka ice ina son ki a nan a kafin, amma mutanen ciki sun hana da zama. Jibril ce Allah ce ka haƙuri zaka da karɓe ta.
Na.
Shi sa da ya zo i karɓe ta din ya komai sai ya ce ba zai zauna a Maka ba. Akai akai ansaru suka ce Rasulullahi mu in kai mana haka ba za mu ji daɗi ba, ai da muka riƙe ka mu ka zama namu mun zama naka, ka bar musu makan ka rinka zuwa ziyara. Su kuma wasu mutanen Makka suke Rasulullahi kai da mahaifarka, ya ce mahaifata ba kuna nan a koran daga cikin ta ba. Ansaru suka karɓe ni dan me zan juya musu baya? Duk wannan ma baya son mutanen Madina, ni ma bana son sa. Shike nan manzo Allah sai ce ya zauna ba zai komo Maka ba. Shine dalilin manzo Allah ke dawowa. Ba abun da ba a yi ma a Maka ba, aka gyara gidan aka yi komai, ce shi ba zai zo Maka ba. Da zama dai ina son Maka garin sa ne kuma garin na iyaye, amma izo i zauna cikin Maka ba wannan maganar kawai shikenan. To kaji dalili. To kaga a nan yan uwa sai ga cewa to idan kai zamani da annabi, zaman da annabi da kai, in har ba kai imani da Allah da shi ba, to zamanin bai ma amfani ba. Sai ya zama karnin da bai zamani da annabi ba ifi karnin da ya zamani da annabi ga wanda suka rungume annabi. Ba ka ce diyan ta faru ba. Duk wani kafiri, duk wani gwarzo na Maka, jarumi mai kuɗi, sadauki, wallahi a kafiri ya kashe shi. Kafiri aka yi mutu. Duk wannan abun nasu gaba ɗaya Allah ya musu kuɗin goro. Kuma da Allah ya tashi a yaƙin farko, yaƙin Badar Kubra, shine yaƙi farko na musulunci a kashe su duk gaba ɗaya bai za gida ba. Shi ko dama a bazar sa ce Abu Lahabin ya ce in an je yaƙin ka a kashe annabi, ya ce ɗana ne, ya ce a bazar shawara zan ba a kamo shi, a kawo shi Ka'aba a ɗaure shi.
Ka shi bai wai shawara ce yake ba, kuma ɗansa ne da Abu Lahabin da Abdullahi baban manzo Allah baban su ɗaya. Amma ga abin da ya faɗa. Alaƙa su ta amfani? Shi sa duk Qur'ani Allah bai faɗi sunan kowa Qur'ani a zamanin Annabi sai shi kadai a kafirai. Shi kadai aka faɗa. Saboda bai alaƙa da Annabi mai kyau ba. Kuma yayi wa Annabi abin da kowa ijima zai ji abin ba daɗi ma. Ka gani? To ƙarshen mu'amala shi kuma Abu Jahal da Annabi ya ce ku ne rabona, ga rahama ta zo ku zo karɓa, sai Abu Jahal ce kaga kai ni har abada ma ba zan ci alfarmarka ba. To ya ci? Bai ci ba, a wulaƙanci a kashe shi. Na taɓa faɗa Sa'adu da Abdurrahman a yaƙin Badar ya gama duk abin da zai yi, ƙaddara sai ta sa ya hau kan dutse. Askara suna ƙasa, kawai sai Abdurrahman da Sa'adu suka ritsa shi a sama. Suka kalle i kalle su ya ce, suka ce to yau fa ko mu ko kai. Sai ce kai Abdurrahman, babanka ba abokina ne, ya ce wallahi ko shi ya zo ya wancan na rumfan nan wallahi sai na kashe shi. Bare kai aboki ajiye abota guda wai abokin babansa ne, ya ce to ko babana ne ya zo ya wancan na rumfan shi ne manzo Allah, wallahi sai na yaƙi, sai na kashe shi ma. Sai Sa'adu ya ce da Abdurrahman kar ya gudu mutumin nan, wannan mutumin in ya gudu mun yi asara, ba karam asara, kaga bayan sa rami ne, mu kuma nan guda biyu mutuwa ce, ko mu mutu ko ya mutu. Abajahal sai ya ce to kun ga ina da ɗan Ikirmata, sunan ɗansa Ikirmata ɗan Abajahal, to ya musulunta shi wannan, amma sai ya ce to ai mun haƙuri Ikirmata ya hawo nan. Suka ce ai nan da ka zo ba wanda zai komai a nan, in kai ka ban nan gaskiya sai ka mutu. Sai ya falla takobi ya ce ni za ku yi wannan abun, dama sun san yana da ƙarfi, sadauki ne mai dabarar yaƙi, mai hikima, mai iya magana ta shirme. Tunda ka iya magana ka zo ka shiga wuta, ai ba iya magana. To ƙarshen mu'amala sai Sa'adu ya ce da Abdurrahman, ya ce abin da za mu yi dabara za mu yi, yaƙin sama za a yi masa. Annabi ya koya mana yaƙin sama. Ya ce kamar ya? Ya ce abin da za mu yi, zan je in rungume shi ne, kai ta falla mana takobi, ba zan sake shi sai mun mutu tare. Sai ka je ka ce da manzo Allah ga dabara da muka yi. Sai shi Abdurrahman ya ce a yaƙin saman nan za mu, ka to a guje ka ɗane na anan, kana sama ka riƙe takobi, ni kuma ina ƙasa takobi, kai zai hararo kuma ka san ni ne kuma da a wannan yaƙi, ni kuma kawai sai in fafe shi ta ƙasa. Sun man dabara. Amma jahal iga matasan nan sun to a guje an cilla Sa'ad sama, sai ya dira a nan ɗin Abdurrahman. Sai ya ce me haka kuma mutum kan mutum? Suka ce yaƙi ne. Mutum akan mutum. Suka ce ma yaƙi ne, in baka san wannan ba annabi ne koya mana. Suka yi kansa gaba ɗaya da suka tsara dabara haka ce ta faru. Sun yi kansa gaba ɗaya sai ya ɗaga takobi, ka san na sama zai hararo tuko. Yana kai masa sai ya fau na ƙasan ya buɗe ma ciki. Kankace mai sai ga hanji na jan riga. Suka tumurmusa shi, suka kareraya ma jiki, suka kareraya ma kafa. Wannan ramun na ba da ya ƙi faɗuwa suka cillo shi, suka ja shi a ƙasa, haƙoransa yana cakar ƙasa yana zubewa. Suka zari takubansu, jininsa duk ya ɓata su. Suka tafi Ƙuraisha rumfar Annabi Muhammad. Yana ganin jini a jikinsu ya fito daga cikin rumfas. Yace a'a Abdurrahman, Sa'adu, me ya faru? Suka ce wallahi Rasulullahi ba komai. Babban makiyinka gaskiya ya tashi daga aiki ya mutu. Yace Abajahal kenan. Kaji ana faɗa Annabi ya san Abajahal ne. Babban mikin ka ce Amr bin Hisham, suka ce shine. Kun kashe shi ce? Suka ce a wannan jininsa ne ma mun ma kuma murguɗan wuya. Ka san wannan murguɗan wuyan an ba ko an sake ka mutuwa za ka yi. Suka ce kuma duk jikinsa mun karere ya shi, hannunsa ma yana na a ƙasa. Annabi ce magana ta ƙare. Wallahi Annabi saboda jin daɗi da nishaɗi a ƙasa Annabi ya tafi nan a guje, idanan a guje, ina nishaɗi yana jin daɗi, gashin kansa yar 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 yar. Annabi alaihi salatu wassalam yana kyalli yana ce fuskarsa ta canja saboda murnar abin da aka yi a wajen. Ƙarshen mu'amala me ya ce? Sai ce Abdurrahman, Sa'adu, ku zo. Suna zuwa in cire mayafinsa iyafa musu. Yace Allah waɗannan matasa sun faranta fa, Allah ka faranta musu. Ai magana ta ƙare. To na ji wani na sukan Abdurrahman. Wannan Annabi ikallace ya ce Allah ya yi min kai mas. Kullum shi yasa ake so musulmi ya kiyaye harshensa. Ka kiyaye harshenka.
Abin da ya fi ƙarfin ka rabu da shi. Wannan da annabi kalla ice Allah ya faranta min, Allah gashi nan kai ma faranta masa. Ko laifi ya ba wannan malam, aika ce da shi ni bai mun laifi ba ma. To sai kullum ake cewa wannan sabon ba ruwanka da su, ka fita daga harkar wannan harkar ta fi ƙarfinka. Duk waɗannan sabon Allah ba su aljanna, me za ka iya musu? Sai fa surutu na baka kawai. Me amfanin surutu kuma? An ba su aljanna, an ko ba su aljanna, an ba su aljanna saboda Allah. Ko wani abu suka yi ma, ko kuma a zo a yi ma karatun ƙarya a ce kaza a ce kaza, kuma duk ba haka ba ne. Wannan sabon na manzo Allah a haɗe suke a gaban annabi. Ka je ka siyo ar-rijal haulur rasul, ka je kasuwa ka siyo shi, ka ga mazajen da suka kewaye annabi Muhammad, yana riƙe su, ina kuna so na, ina son ku, ina faɗan maganganu a kansu saboda Allah. Kuma ka ce wani ma laifi, laifi me ma? Ai kaga ba daɗi ba irin wannan. Saboda haka musulmi ya tsare imaninsa. Malam bismillah. Na'am.